Baiwa da mu'ujizar da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa lemon tsami, which is miracle of lemon, da kuma yadda za a ainihin wato kashe sauro ba tare da an yi amfani da hayaƙin ko kuma maganin ƙonawa ko Shelltox ko wani magani dai na sauro ko man shafawa ta hanyar amfani da lemon tsami da kanumfari. Lemon tsami itaciya ce, wato fruit, da yake da baiwa kuma da mu'ujiza, kuma ainihin wato mu'ujizarsa da baiwarsa kala-kala. Daga cikin baiwar da Allah subhanahu wata'ala ya yi wa lemon tsami sun hada da, yanzu misali, da za ka je injin biredi inda ake gasa biredi, wato bakery, da lemon tsami a hannunka kamar guda biyu ko uku misali, biredin da ake kwaba wannan ko kuma ake gasawa ba zai tashi ba, ba zai kumburo ba, zai koma ya yi lif. Ya sa ma idan masu injin biredi suka gan yaro ko wani mutum ya riko lemon tsami, za ka ga suna koransa. Ma'ana fulawar da aka hada da yeast da baking powder aka kwaba, da zarar kaje da lemon tsami wajen, take zai koma ya kwanta, ya ƙi tashi, ya ƙi kumburowa. Lemon tsami ne kaɗai yake da wannan baiwa da mu'ujiza, kuma hakan na nufin lemon tsami yana maganin ƙiba kai tsaye. Idan ka riƙe lemon tsami ka je gaban mai busa sarewa, wato melody, ko na zamani ko na gargajiya da sauransu, kwata-kwata sarewar ba za ta huru ba, ƙarshe ma zai cika ta da yawu, busar za ta tsaya cak, ba zai iya ci gaba da hura sarewar ba. Hakan na nufin lemon tsami yana dawo da ɗanɗanon baki da ɗanɗanon harshe in an yi missing appetite. Wannan kaɗan daga cikin miracle na lemon tsami kenan. Sai kuma bayani akan hanyar da za a bi a magance ko kashe sauro ba tare da amfani da maganin sauro na shafawa ko na ƙonawa ko na fesawa ba. Kai tsaye kuna sauraron wannan bayani ne daga bakin Dr. Abdulrashid Adamu Ɗanbaiwa, shugaban cibiyar magani a gonar yaro, Herbal Nigeria Limited. Da farko, in za ka magance sauro a ɗakinka ba tare da amfani da magungunan zamani ba, za ka nemi lemon tsami, sai ka yanka shi gida biyu. Lemon tsamin ya kai kamar guda biyu misali, in ka yanka kowanne gida biyu, kaga sun zama guda huɗu kenan. Sai ka samu kanumfari, sai ka sassoka shi a cikin wannan lemon tsamin da ka yayyanka, ka sassoka, ka sassoka, sai ka ainihin wato saka shi a kusurwa kusurwa, ya zama gurin yankan inda ka sassoka ainihin wato kanumfari yana kallon sama, ka saka shi a kusurwoyi ko kuma kusa da makwancinka. Idan ka yi haka, to kwata-kwata sauro kawai ba zai zo ba, kuma sannan in ya zo ma zai iya mutuwa. Wannan yana daga cikin miracle da mu'ujiza na lemon tsami. Sai kuma wasu fa'idoji da amfanin yin shayin lemon tsami da man zaitun. Wato kun ga lemon tsamin nan, akwai ƙarya da ƙarerayi da ake yawan faɗa, sai ku ji mutum wai in bai da aure sai ya ce yana amfani da lemon tsami wai don ya magance sha'awa. Wannan duk ƙarya ne. Lemon tsami baya rage sha'awa, hasali ma sai dai ya ƙara maka sha'awa. Bari muku bayanin yadda abin yake. Da farko a nemi tafasasshen ruwan zafi, aƙalla cikin ƙaramin kofi ɗaya. Sai a yanka lemon tsami guda ɗaya mai kyau, a yanka shi gida biyu, a matse ruwan a cikin wannan ruwan zafin kenan, kuma a jefa ɓawon. Sannan sai a zuba man zaitun mai kyau cikin babban cokali biyu, sai a zuba zuma cokali biyu, a gauraya ya zama kamar ti kenan. A sha da safe kafin a ci abinci, kafin a yi breakfast. Sannan inda hali ma kamar da rana ko da daddaren za a kwanta, za a iya ƙara yin haka.
Amfanin wannan haɗin shine yana taimakawa hanta da ƙoda ta yadda za su samu kariya daga kamuwa daga kowane irin ciwo, irin cututtukan nan na ƙoda, ciwon hanta, hepatitis, kidney problem, kidney failure, kidney infection, kansa na hanta, abdominal cancer da kowane irin ciwo. Wannan haɗin yana magance matsalan basir, sanyi, hawan jini, diabetes, kai har ma da matsalolin da suka shafi ainihin wato ɗaurewar mara. An gane? Sannan yana magance wato wanke dattin ciki da dattin mara, mataccen mani da ke kwanciya a mara. Idan aka yi amfani da wannan haɗin na lemon tsami, yana wanko shi ya fitar da shi ko a ba haya ko a fitsari. Ina fatan an gane. Sannan bayan haka wannan haɗin yana magance ainihin wato matsalar tumbi ko teɓa. Yana hana kamuwa daga ainihin wato yana hana kamuwa daga cutar kansa, kuma in akwai cutar ma yana magance ta. Sannan kuma yana sa mutum ya ji jikinsa wasai, cikinsa ma ya ji yayi wasai babu cunkoso, kuma yana wanke mafitsara. Ga mutumin da yake da typhoid ko malaria, idan yana amfani da wannan, to insha Allahu za a wayi gari ma an gwada shi ba a ga typhoid ɗin ko malaria ba. Yawan zazzaɓin dare, ciwon ƙasusuwa ko zazzaɓin ƙasusuwa, wannan maganin ko kuma wannan haɗin na lemon tsami yana taimakawa. Ina ƙaryata masu cewa lemon tsami yana hana sha'awa, wannan ƙarya ne, ƙarya ne. Lemon tsami baya hana sha'awa. Sannan mutumin da yake da amosani na baki, lemon tsami idan kana wannan haɗin, kamar bakinka in yana wari, ko kuma kana da infection na lungs wanda numfashinka yana fitowa da wari, ko kayi brush ko kayi ashuwaki sai an ji wannan warin, to in dai kana wannan haɗin na lemon tsami, kwana 3 na baka za a daina jin wannan warin bakin. Ina fata an gane. Lemon tsami yana wanke datti na ciki, dattin mara. Sa'an nan duk lokacin da aka ce dattin ciki da na mara sun fita, mai zai faru? Dole ɗan adam ya samu lafiyar azzakari, in mace ne ya zama farjinta ya samu lafiya, kenan sha'awa za ta bujiro. Yana maganin sanyi da basir, kenan zai bujiro da sha'awa. Ina fata an gane. Wallahi inda kun san amfani da muhimmancin haɗin lemon tsami da man zaitun da zuma, wallahi ba za ku ɓata lokaci zuwa asibiti kuna kashe kuɗaɗenku a banza ba. Domin lemon tsami abubuwan da yake magani wallahi bai da iyaka, Allah ne kaɗai ya san iyakarsa. Na san mafi yawan masu magani da likitoci ba za su ji daɗin wannan bayanin da nake ba, saboda sun fi son ku dinga zuwa kuna kashe kuɗaɗe a wurinsu, kuna dawowa suna muku ƙarya da ƙarerai. Amma wallahi kun ga abubuwan nan da kuke renawa na kurkusa da ku, su ne maganin manya-manyan cututtuka da kuke gani. Amma menene, mutane sun fi son ƙarya, an fi son a yi ta ƙaƙala-ƙaƙala ana ƙarya. Wannan lemon tsamin da kuke gani, magungunan da yake ya wuce tunaninku. Ya sa wannan kamfani na magani a gonar yaro Herbal Nigeria Limited muka fita daban, domin muna bayyana sirrin magunguna kyauta ba tare da sisin kwabo ba, ba tare da tunanin ai in muka faɗa ba za a sayi maganinmu ba. Samu da rashi duk na Allah ne. Wani lokacin za ka sadaukar don ka samu yardar Allah, ba lallai sai ka sayi maganinmu ba. Kuma muna faɗar hanya mafi sauƙi ne, ba mai wahala ba. Wannan sadaukarwa ce ta musamman daga shugaban cibiyar magani a gonar yaro Herbal Nigeria Limited, Dr. Abdulrashid Adamu Ɗanbaiwa. Domin neman ƙarin bayani ko tambaya akan cututtuka ko magani ko shawarwari na lafiya ko matsalolin rayuwa, kuna iya tuntuɓar mu kan lambar waya kamar haka: 080 60 60 60 50, ko ku tuntuɓe mu a fejinmu akan wannan link www.maganiagonaryaro.com.ng. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.